Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar yadda kuka gan mu muna nan kotu. Insha Allah za ku ɗan ji abin da ya faru dangane da wannan ƙara da ake gabatar da Malam Nura Arzi bisa zarginsa da jinginawa babban malami Sheikh Malam Jafar, Allah ya masa rahama, ta'addanci. Yanzu za mu ji daga bakin barista ina aka tsaya yau kuma me aka gudanar. Assalamu alaikum warahmatullah. Muna so mu ji sunan barista.
Okay. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Umar Abera. Yadda aka sani, mu ne lauyan iyalan Malam Jafar akan wannan case ɗin. Abin da ya faru kwanaki da aka zauna shine yadda kotu ke gudanar da ayyukanta, akwai abin da ake kira mention. Mention shine a lokacin da aka fara case kenan, za a zo a gabatar da case ɗin, a gabatar da shi wanda yake ake tuhumarsa da kuma shi wanda yake ƙara a gaban kotu, sai a mentioning na case ɗin. To a lokacin da muka zo kwanaki, sai kotu ta ba da dama cewa duk abin da za mu yi amfani da shi a matsayin shaida mu ba wa su waɗanda ake ƙara, don za su yi amfani da shi su ma su yi nazarinsa kamin a samu a zauna nan gaba. So umarnin da kotu ta bayar a lokacin shine mu miƙa musu abin da za mu gabatar a kotu a matsayin shaida, kuma mun yi hakan nan. Kuma abin da muka sanarwa kotu kenan yau, cewa umarnin da ta bayar cewa a ba da shi facility kenan ake kiransa, mun miƙa musu don su je su yi nazarinsa kamin nan gaba. A yau kenan, bayan zaman da aka yi, ɗagawan da aka yi yanzu shine na hearing, wato gabatar da shaidunmu akan abin da yake faruwa don mu tabbatar da abin da ake tuhumar shi Arzai a kai.
Eh, amma barista, yau kenan an gabatar da wannan wato shaidu kenan a taƙaice.
Eh, an gabatar da shi clip ne, clip ɗin da ake buƙata sunansa facility. To mun ba wa su waɗanda ake tuhuma su je su yi nazarinsa, don umarnin da kotu ta bayar kenan a last zaman da aka yi. So mun cika umarnin da aka mun wato mun tabbatar da umarnin da kotu ta bayar, an ba su yanzu. So ɗagawan da aka yanzu lokacin sauraron wato shaidunmu kenan. Kuma muna da shaidun da za mu gabatar don su tabbatar da abin da ake tuhuma shi wanda ake ƙara.
Na'am, zuwa nan da yaushe kenan?
Nan da 14 ga wannan watan, wato kusan sati 2 kenan, za mu dawo kotu a fara gabatar da shaida akan wannan case.
Eh, amma barista, da kwanakin baya ake cewa kamar shi wanda ya yi wannan, wanda ake zargi, da ya yi inkarin kamar bai ba, amma ba mu san gaskiyar wannan magana ba.
Eh, shi dama duk wanda ake tuhuma yana da dama ya faɗa duk abin da yake so. Abin da muke da shi a duk lokacin da shi lawyer ya tashi zuwa kotu, musamman a criminal case, dole a ce ya yi bincikensa, ya tabbatar da yana da ƙwaƙƙwaran shaidu da kuma evidence da zai gabatar a gaban kotu, don kar ya zamanto ya zo ya yi aikin banza. To mu abin da za mu gabatar a gaban kotu, kowa ma na da shi, kowa na ko abu ne wanda yake a kowa ya san shi. Kai tsaye ya alakanta shi Malam Jafar Marigayi kenan da kirkiran Boko Haram, da cewa za a yi yaki kuma kaza da kaza, zai a kashe mutane, kuma har yanzu ana kan kashe mutane. Wannan abun ba haka ba ne kwata-kwata. Mutane sun san cewa Malam Jafar na cikin mutanen da suka yaƙi wannan aƙidan tun farkonsa. Yau kuma bayan rasuwarsa, hasadan bai kare ba, da shekara 17 a ce an zo ana tuhumarsa da cewa shi ne ya ƙirƙiri wannan abun, kuma ya gaskiya ba haka ba ne. Kuma shaidan da muke da shi a gaban kotu da za mu gabatar, muna da yaƙinin in Allah ya da babu wani kokonto zai samu shiga don a tabbatar da wannan laifi a kan wannan mutumin.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine ƙarshen bayani da kuka ji daga nan kotu kenan tare da barista. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara akan wannan, a kuma yi hukunci ga wannan bawan Allah wanda ya wannan ƙazafi. Ni Alkanawi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.